A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina miƙo saƙon gaisuwa na ga masoyana masu bibiyan channel ɗina. Kuma ina yi muku fatan alkhairi da fatan kowa yana lafiya, kuma fatan an yi idi lafiya. To, a yau dai zan kawo muku wani haɗi. Haɗin nan kuma yana da kyau saboda an gwada kuma an tabbatar da yana da kyau ɗin. Haɗin da zai ƙara muku ni'ima. Wato, wannan wani haɗi ne wanda ake yin shi da ruwan zogale, zumar ruwan zogale kenan. ‘Yar uwata mai albarka, wannan haɗin shi ake ce ma haɗin gigita shi, wato mai gigita mai gida kenan. ‘Yar uwa, sai an jarraba akan san na ƙwarai, kuma idan kika yi amfani da wannan haɗin, insha Allahu za ki amfana kuma za ki faɗa ma wasu ‘yan uwa mata su ma su amfana da shi. Kuma har in kika yi amfani da wannan haɗin, ‘yar uwa, za ki iya yin shi ma ki ƙuƙƙulla ki domin ki saida sabida kyan shi. Kun san aka ce sai an jarraba akan san na ƙwarai. Kuma wannan haɗi na tsimin gigita shi yana ƙara wa mace ɗanɗano, kuma yana sa mace, yana ƙara wa mace sha'awa sosai, kuma sannan yana ƙara kaurin maniyyi. To, ba tare da ɓata lokaci ba dai, bari mu je yadda zan gaya muku yadda za ku yi haɗin wannan gigita shi. Shi dai yadda ake haɗin tsimin gigita shi, da farko za ki samu zogalenki, ki tafasa zogalenki. Abin da ake buƙata a ciki shine ruwan zogale. Idan kika samu ruwan zogalenki, kika tace, bacin kin tace shi, sannan sai ki sami kanumfari, ki samu citta, sannan ki samu zuma, sannan ki sami sassaƙen ɓaure. Kun san sassaƙen ɓaure ko? To, yanda ake haɗawa, za ki tafasa sassaƙen ɓaurenki da kanumfari da citta, ki ajiye ruwan shi a gefe. Sannan sai ki sami ruwan zogale wanda kika tafasa shi, shi ma da citta da kanumfari. Sai ki haɗa su guri ɗaya, da ruwan ɓaure da ruwan wannan zogalen. Sai ki haɗa su, sai ki ƙara dafawa, ki dafa shi sosai. Idan ya dahu, sai ki samu zumanki kamar cikin robar wannan Swan Water ƙarami ko roban yogurt ƙarami haka. Idan kika tashi, sai ki juya wannan zuma a cikin wa'innan haɗin ruwan. Dama already kin tace kanumfarinki, kin riga ruwan da kika tafasa kanumfarinki da zogalenki kin tace, ruwan da kika tafasa ɓaurenki da kanumfarinki dama kin tace saboda ki fitar da wannan wani duk wani diddigan kanumfari ko na citta. Sai ki haɗa ruwan gaba guri ɗaya, sannan ki samu wannan zuma ki haɗa da shi, ki ɗora a wuta ya dahu, ya dahu, ya dahu sosai, zai ɗan ɓararraka, za ki ga ya yi kauri haka. Idan ya yi kauri, sai ki ɗauke shi, ‘yar uwa, ki bar shi ya huce, ki samu mazubi mai kyau ki zuba a ciki. Ki rinƙa shan cokali 2 da safe, cokali 2 da yamma. ‘Yar uwa, idan kika yi wannan haɗin za ki ba da labari, domin za ki dawwama cikin ni'ima, kuma ni'ima ba ta gushewa kuma ba ta ɗauke wa mace in dai har tana amfani da wannan haɗin. ‘Yar uwa mai albarka, ki jarraba, sai an gwada akan san na ƙwarai. Abin buƙata shine sassaƙen ɓaure, zogale, kanumfari, citta, zuma. Za ma ki iya haɗa, abin da ya sa ba zan ce ki haɗa sassaƙen ɓauren da zogalen guri ɗaya ki tafasa ba. Saboda shi zogalen idan kin tace ruwan shi zogalen, za ki iya samun tumatirinki ki yayyanka a ciki da ɗan manki da ɗan maginki da ɗan gishirinki, shi ma ki zauna ki cinye, kar ki saka ma wannan kwaɗon ƙuli-ƙuli. Ba a buƙatan ƙuli-ƙuli. Kawai za ki cinye shi haka ne. To, kun ji dalilin da ya sa ba a haɗawa guri ɗaya a tafasa su. Shi ya sa ake tafasawa daban-daban.
Kuma za ki iya kin tafasa ruwan zogalen, kin cire zogalen, kin tace, ki ɗauki sassaƙen ɓauren shi ma tafasasshe, bacin kin tace ruwan ki haɗa guri ɗaya, sannan ki saka kanumfarin ki da cittan ki guri ɗaya. Idan ya tafasu shi ma again, sannan sai ki tace wannan kanumfarin da citta, sannan sai ki zo ki ƙara maida shi kan wuta, sai ki ɗauko zuman ki ki zuba a kai. Idan ya dahu ya dahu sosai, za ki ga yayi kauri. Ya danganta da yanda kike son yanayin kaurin shi. Idan kika tashi sai ki rinƙa shan shi cokali 2 da safe, cokali 2 da yamma. ‘Yar uwa, ba zan ce miki komai ba a game da wannan haɗin, domin sai an gwada ne akan san na ƙwarai. Don Allah ku ci gaba da sharing ɗin bidiyo ɗina. Kuma ku danna min subscribe idan ka kasance wannan karon ka ne na farko na kallon wannan bidiyo ɗin nawa. Ka danna min subscribe, ka danna min ƙararrawar sanarwa, ta yanda za a dinga sanar da ku da zarar na ɗora bidiyo na. Na gode.